Siraja Oga, Oga Siraja.
Da na so a ce shi malamin shi zo da kansa saboda bayanan da nake so zan yi. Amma ina fatan kai ma ka kiyaye irin abin da zan gaya maka don ka gaya masa. Mu tabbatar ba za a samu kuskure cikin abin da na gaya maka.
Allah ya ba za a samu.
Ga wannan. Idan an je sai a gaya masa, ya jiƙa shi. Sai ya kwana. Idan gari ya waye sai ya ɗebi iya wanda zai iya shanyewa. Wannan ruwan da zai iya shanyewa sai ya tofa bismillah kafa 9 a ciki. Sannan sai ya sha. Ragowar kuma sai ya wanka da shi. Amma a gaya masa idan ya tashi yin wanka, ba wanka zai haka kamar wanka na sabulu don ya fitar da dattin da yake jikinsa. A'a, haka dai zai za a riƙa ɗan zuba haka yana jiƙa jikin, yana jiƙa jikin yadda ba zai gangara a ƙasa ba. A tabbata duk da zai wannan wankan a waje ne da yake na najasa ba.
Shikenan, an gode. Allah ya saka.
Yadda mutanen da yawa. Yanzu kira mana ƙwaya.
Ya.
Ba malam yake.
Ai abin da yake riƙe da tafi da ni Abujan ma sai da na riƙe ta na karkada musu ita ta yi kacar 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 sannan na mika musu Abujar. Ina shiga da kaina na shiga da nan naɗe ta na fara lunkuma ta a baki na haɗe ta muƙut sannan na dawo da ita sai na kacar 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 sai na mika musu kawai sai suka fara aiki. Babban abin da yake tafi da ni yanzu, alaga mata malam, maganin bera nake so a bani. Bala. Ka san a gida sai ka tadda beraye barayi sun su dubu. To abin da nake so ka bani magani, idan suka sato duk abin da suka sato su zai kawo.
Beraye.
Eh, na shugaban su ma, shugaban barayi.
Kai, ya za ka zo nan ka ringa irin wannan maganganu a gaban malam fa kake ba? Maganin bera ai sai ka je kasuwa.
Bai nutsuwa wannan. Sam sam bai nutsuwa wannan. Kai ne kai shi. Ana wazifa kane mutane hauka. Ana wazifa kana hauka. Kai bindiga.
To, kamar inda na gaya maka.
Yawwa.
Ba mu da maganin bera. To, haka ne. Mu dai a nan muna yi wa mutane addu'a.
Eh. Yawwa.
Su magani muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ba su sauƙi cikin ciwon da ya same su.
A ku je maka kun samu ban maka. Maka larabawan maka da suke raba shi kyauta gida gida suke raba maganin bera. Yanzu kunan kuna zo kawai temporary. A kai. Ka amma dai wannan zaman ku ya zama kai ku. Ba ku da aiki sai dai ku ɗauki mutum ku kai shi gaban 'yan sanda ku ce so kuke a cikin mutuncinsa. A zancen banza ne ai. A ka Allah na duba ga wallahi lazimi ne Ni yanzu ba alƙiyama za ka buɗe mun ka ce mun shigo ba, in tsaya in yi shuru in kallo ta, in shiga yi yaro in kallo ta, in sha ruwa in yi tatil fito a guje.
Gafata malam.
Eh?
Yadda za a yi.
Eh.
Nan da kwana 2 ka dawo.
Yau yawwa ka ga da daban nan. Wallahi
Kai, ya haka? Ya kake taɓa littattafai masu tsarki bayan kai baka da tsarki?
Kada baka iya wankan janaba ba, baka iya tsarki ba. Wanda sai an kama ruwa fa ake tsarki. Amma kai baka san yadda ake ba. Mahaukaci ne wannan. Wannan magani ya ce kai magani za a nema wannan. Ku nema wannan magani. In kun ki duka zai muku. Bai iya hawa idi ba. Haka kurin zan dinga zuwa na kwana. Madalla.
Irin wannan Allah sai mu.
Ku ta zama ku shi ku tai da su ku ya zama shugaban kasa ya zo.
Malai su.
Na'am malam.
To Allah da yanzu idan an kula akwai irin waɗannan marasa lafiya a waje, a daina shigowa da su nan wajen.
Na'am. Malam, ai ban san haka yake ba. Idan da na san haka yake wallahi ba zan shigo da shi ba.
Ai ba cewa aka yi ba za a yi masa kuma ba za a taimake shi ba. Tunda mu nan Allah Ubangiji ya ajiye mu don tallafawa bayansa.
Na'am.
A cikin irin abin da yake damun su shi ma ai mara lafiyar mu ne. A'a, abin da nake nufi idan aka fahimta cewa mutum yana da ciwo irin wannan mutum, sai a ɗauke shi a kai shi cikin ɗaki. In aka yi cikin ɗaki sai mu zo mu same shi sai a masa gwargwadon iya irin abin da yake damunsa.
Haka ne.
A'a, Allah ya sauka masa.
Amin, amin, amin.
Allah ya sauka masa.
Amin.
To yanzu dama an gaya masa cewa zan shiga gida. To zan shiga gida. Masha Allah.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan.
Wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri. Ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe, ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.